الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, daren Laraba, 20 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Idan ba manta ba, muna cikin kitabu Fada'il Sahaba, inda muka tsaya darasi na 238. Za mu tashi darasi na 239, shafi mai lamba ta 465. Za mu tashi babu min fada'ili Abdullahi ibn Mas'ud wa ummihi radiyallahu anhuma, babin da zai bayani akan falala Abdullahi dan Mas'ud shi da mahaifiyarsa, hadisi mai lamba ta 1597. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya agaza mana a wannan masallaci mai albarka na Hudhaifatu bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma. Mala ya ce babun, wannan babi ne min fada'il Abdullahi bin Mas'ud, wanda zai bayani dangane da wani abu daga cikin falalar Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, wa ummihi, shi da mahaifiyarsa. Mala ya ce alhadisu 1597, hadisi mai lamba ta 1597. Ana Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, shine Abdullahi bin Qaisin. Kale ya ce qadimtu ana wa akhi min al-Yaman, ni da ɗan uwana mun taho daga Yaman. Fa makathna hinan, sai muka zauna ɗan wani lokaci. Ma Nura illa anna Abdullahi bin Mas'ud rajulun min ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan zamanan da muka yi, ce ba abin da muke gani face kasancewar Abdullahi dan Mas'ud ɗan gidan Annabi ne, saboda yawan me limana ramin dukhulihi, saboda yawan shiga gidan Annabi da suka ga yana yi, wa dukhuli ummihi ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda mahaifiyar Abdullahi dan Mas'ud take yawan shiga gidan, da mahaifiya da ɗa suna yawan shiga. Yace dan zaman da muka inji Abdullahi bin Qaisin, ya ce sai muka ɗauka Ahlul Baiti ne, yan gidan ne, saboda yadda muke ganin shige da fitansu. Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda aka sani, shine sahibul wisadati wan na'al, shi yake kulawa da Annabi fulo, wannan tuma kasan da ake ajiyewa a ƙasa shine mai kula da shi, da kuma takalmin da Annabi yake sawa da buta, wannan duk aikinsa ne. Ai kaga ko wannan kuma aikin ɗan cikin gida ne ƙwarai da gaske. Kaga wannan aiki ne mai wato mai girma, to ayyukansa ne. Shi sa wata rana Alƙama yake cewa na je Sham, in ji Alƙama, yana cikin manyan ɗaliban Ibn Mas'ud, ya ce sai ne sallah raka'a biyu ta nafila, sai ne ce Allahumma yassirni jalisan salihan, Allah dan isarka ka azurta ni da abokin zama na ƙwarai. Ka san duk inda mutum zai je, duk inda mutum zai je yayi tafiya, za ka ga manya su nema addu'a cewa Allah ya haɗa ka da abokai na gari, saboda in kai rashin sa'a, duk irin kyan gurin da za ka je baka samu abokai na ƙwarai ba, kana cikin matsala. Tun daga abun hawa wani za a fara faɗa da shi, tun daga abun hawa. Daga nan za ka tafi Kaduna, za ka tafi Legas ko Abuja ko wani guri mai nisa, wallahi wani rashin sa'ad da zai sai fara cin karo da makoci mara kirki, ai ta bugawa, kuma shine bai da gaskiya. To kaga ka haɗu da jarrabawa kenan.
Sannan wani ana zuwa inda za a sauka, gidan da za a sauka shi ma idan hotel ne, kaga bai da ikon kama ɗaki shi kaɗai misali, an sauke su su biyu ko uku, nan ma ya haɗu da rigima. In mutum zai tafi umara ko hajji sai ka ji ana Allah ya haɗa ka da mutanen kirki. Ba za ka gane fa'idar ba sai ka je. Daga lokacin da za a je, wani a cikin ɗakin da kuke ko hotel ɗin da kuke, wani zai fito da ɗabi'unsa gaba ɗaya. Dama Abdullahi ɗan Sayyidina Umar yana cewa ba a gane ɗabi'un mutum sai ya yi tafiya. A nan za ka gane waye mutum. A masallaci kawai ba za ka fahimci waye ba sai ran da kuka yi tafiya. Kawai za a samu wani rigimamme ta ɗabi'u marasa kyau. Kuma wataƙila shi ne mai dan akwai wanda sai dare ya yi sai ya samu waya sai ya ƙure ku bolin, wai wani abu yake ji, kai kuma maybe ƙara tana hana ka bacci. Kaga yan haɗu da matsala. Ko kuma irin masu shiga bayi ne, in ya shiga ban ɗaki ɓata ko fuloshin bayi kuma tare kuke. Abubuwa dai daban-daban, kuma wani kai magana ya zama matsala. To kaga Allah ya haɗa ka da rufuka amina kuwa, za ga kowa ƙoƙari yake rabu da ɗan uwansa lafiya, ya ga yayi zama na kirki. To shine yake cewa Allah ya haɗa ni da abokin zama na ƙwarai. Yace sai na je gurin wasu mutane na zauna a kusa da su. Yace ina zaune sai ga wani dattijo da ya zo sai ya zauna a kusa da ni, in ji Alƙama. Yace sai na ce wannan kuma waye wannan dattijan? Sai aka ce ma wannan shine Abu Darda, Abu Darda ne. Sai na ce inni da'awtu Allah an yuyassira li jalisan salihan fa yassaraka li. Yace na roki Allah madaukakin sarki ya hore mun abokin zama na ƙwarai, kuma Allah ya hore mun kai. Sai ya ce da shi kai daga ina kake? Sai ya ce ni daga Kufa nake. Shi Abu Darda'i dattijan sai ya ce da shi daga ina kake kai? Sai ya ce ni mutumin Kufa ne. Sai ya ce a'a, ba ku ne wato shugabanku ba shine Abdullahi dan Mas'ud ba? Ko kuma ba shine shugabanku ba? Ibnu Ummu Abdin ya ce da shi sahibun na alai, wanda yake kulawa da annabi takalmansa da kuma filansa da buta. Ya ce eh shi ne. Ya ce ka ce ku ne waɗanda Allah ya hore wa zama da wanda Allah ya tsare shi ɗan daga gare shi. Ya ce ta harshen annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce a'a, kai ba ku ne wanda ma sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cikin ku ba? Ya ce eh shi ne. Sai ya ce da shi kaifa ya qara'u Abdullahi wallaili idza yaghsha? Abdullahi dan Mas'ud ya yake karanta muku wallaili idza yaghsha? Sai ya karanta ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Sai Abdul Darda ya ce na rantse da Allah, yadda ka ji haka ni ma haka annabi ya koya mu. Yadda ka biya ɗin nan ya karanta masa suratul laili. Yace kuma na saurara ne wato daga bakin annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi ya yabi ya koda kira'ar Ibnu Mas'ud, ya ce to ni ma daga bakinsa na ji, ci sa na ji da kabiya iri ɗaya ne da yadda annabi ya koya mu. To shine da Ibnu Mas'ud a taƙaice. Me za mu koya ƙarƙashin hadisin? Man qabatu li Abdullahi bin Mas'ud wa hiya mulazamatuhu lin nabi. Matsayin Abdullahi dan Mas'ud saboda me? Lazimtar annabi da yayi. Na biyu, kana ibn Mas'ud min a'lami sahaba bi kitabillah. Abdullahi dan Mas'ud duk cikin sahabba annabi ya fi kowa sanin Qur'ani. Na uku, khadama ibn Mas'ud Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud yayi wa annabi hidima. Na huɗu, bari'a Ibn Mas'ud fi qira'atil Qur'an. Ibn Mas'ud ya kware Wajen karatun Alkur'ani. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya umarci sahabbai da su koya a gurinsa, kamar yadda za mu ji hadisi nan gaba. Hadisi na gaba mai lamba ta 1598, ana Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'udin da kansa, ya ce khadaba, yayi huɗuba, faqala, sai ya ce wallahi na rantse da Allah, laqad akhadtu min fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid'an wa sab'ina sura. Baki da baki na karɓa daga bakin Annabi alaihi salatu wasalam sura ɗai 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 guda 70 da wani abu Annabi ya koya mu. Cikin sura 114, sura ɗai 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 sai da Annabi ya koya masa 70 da wani abu, baki da baki. Kaga wasu surorin da yawa wasu sahabban gurin wasu suka ji, amma shi baki da baki ya ji daga Annabi sura 70 da wani abu. Wane mutum! Wallahi, ya ce na rantse da Allah, laqad alima ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam anni min a'lamihim bi kitabillah. Yace sahabban Annabi ma sun san ni na fi kowa sanin littafin Allah, sun sani. Wa ma ana bi khairihim, amma ku sani ba ni na fi su alheri ba, ba ni ne na fi su falala ba. Ya hayya qayyum. Qala Shaqiq, Shaqiqun rawil hadith, wanda ya ruwayar hadisin, ya ce fajalastu fil hilaq, ya ce na zauna a halka, asma'u ma yaqulun, in ji abin da mutane za su faɗa, tun daga Ibnu Mas'ud ya faɗi wannan kalmar. Ai kaga wani lokacin bayan kayi, ko da mutum shugaba ne, za ga ana dan yin ƙasa ƙasa da magana, ana fa wannan magana tasa da gyara ko kaza irin. Yace ya zauna ya ji ko za a faɗi wani abu. Yace fa ma sami'tu raddan yaqulu ghayra zalik. Yace wallahi ban ji wanda ya mara raddi ba, kowa ya yadda. Duk wanda ya faɗa huɗu baye akan mumbari, ya ce kowa ya yadda da abin da Ibn Mas'ud ya faɗa. Kaga al-ijma'u sukuti kenan. Yawwa, sun yi ijma'i cewa sun gamsu. Me za mu koya ƙarƙashin hadisin? Manqabatu li Abdullahi bin Mas'ud wa hiya mulazamatuhu lin nabi. Irin wancan matsayin Ibn Mas'ud saboda lazimtar Annabi da yi. Na biyu, jawazu dhikril insan nafsahu bil fadila wal ilmi wa nahwihi lil haja. Mutum yayi bayanin falalar da yake da ita in buƙata ta kama. Kada mutum kullum in ya zo ya koda kansa, ai ni ne mai kaza. A'a, akwai gurin da mutum ya je ya ga za a wulaƙanta shi, to sai ya bayani. Kaga ba sa girmama kowa sai in boko, sai ka ce sunana daktawa ne. Kwarai kuwa, sunana da ka gaya musu. Ɗaya daga cikin limamanmu muna wata ran yana gaya mana, ya ce akwai ɗaya daga cikin gwamnoni, limamin Juma'a ne, ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnoni, ya ce ya zo wani taro a jami'arsu. Da ya zo, ya ce saboda ya gan shi da hai'a ta musulunci, ga shi ustazu, ya ce wallahi da ya zo wani irin da za a gaisa, ina irin hakan nan da ake haka yi mar, ba ma za a gaisa haka, haka yi masa. Ce saboda haka aka gaisa ta wulakanci, amma duk sauran da ya ga 'yan boko ne an yi gaisuwa sosai ta manya. Sai da BC ya zo, sai yake BC kuma ya zo a makare, yana zuwa sai yake gabatar da mutane, sai ta yi wannan profesa wane kenan, ya ce ah profesa, ya je ya riƙo shi. Shi ne fa limamin da bai yadda cewa mutumin Allah ba ne, bai yadda cewa yana da martaba ba, sai da ya ji wai profesa ne. Ya koma ya riƙe shi, ai kaza, ya koma kuma yi masa wani bayani kaza kaza kaza, da bakinsa yake gaya mana wallahi. To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a ce ba mutum ba gaba ɗaya fa, gaba ɗaya. Na gaya wani, ina gaya wasu, ina zaburar da su wajen hadda ta Alƙur'ani, na ce gaba ɗaya digiri kakaf ɗinsa ga shekara ta ɗaya har huɗu bai kai izu 20 ba, na rantsewa da Allah. Ka tattara handa out ɗin gaba ɗaya ka ga izu nawa ce.
Saka da alkhairi.
Allah bai kai ba, bai kai izu 20 ba.
To amma sai ka wulaƙanta wanda Allah ya karrama, ba daidai ba ne, daidai ba ne. Kuma shi sa lokacin da kai ma Allah ya ma wannan baiwa ka wulaƙanta kanka, to ka raina Allah, ka raina shi. To sai yake cewa na biyu, na uku kai, alhasu ala rihla fi ɗalabin ilmi, kwaɗaitarwa wajen tafiya don neman ilimi. Za a ce ma sahabi saboda hadisi ɗaya ya tashi. Oke, hirsu sahabati ala tatabbu'in nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'allumi min maqalihi, kwaɗayin sahabbai wajen wato bibiyan ilimi da kuma wato koyo daga wanda zai faɗi ilimin da aiki da abin da suka koya. Hadisi na gaba, na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu qala wallahi alladhi la ilaha gairu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na rantse da ubangijin da ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi. Yace ma unzila suratan min kitabillah, ba taba saukar da wata sura daga littafin Allah ba illa wa ana a'lamu, face na santa. In ji Ibn Mas'ud, duk wata sura da Allah ya saukar ya ce duk na san su. Yace na sani wa aina unzilat, kuma na san ina ta sauka. Haba malam, tadabburi kenan, lamba ta ɗaya. Afala yatadabbaruna alquran? To wannan su ne lamba ta ɗaya. Wala unzilat aya min kitabillah illa wa ana a'lamu, ya ce ba wata aya da ta sauka a littafin Allah face na san, wato na san wannan ayar, kuma na san fima unzilat, akan me ta sauka, asbabun nuzul kenan. Walau a'lamu ahadan a'lamu minni, ya ce da na san wani wanda ya fi ni sanin bi kitabillah, ya fi ni sanin littafin Allah, ya ce tuballighu al-ibl, kuma raƙumi zai iya kaiwa gurin, ya ce la rakibtu ilaihi, ya ce na rantse da Allah da na hau raƙumi na je na koyo abin da yake. Ko aya ɗaya ce mutum zai tafi daga Madina har Misra akan hadisi ɗaya, tun daga Madina har Misra. To shine ya ce me za mu koya? Na ɗaya, si'atu ilmi Abdullahi bin Mas'ud, faɗin ilimin Ibn Mas'ud. Na biyu, jawazu dhikril insani nafsahu bil fadilati wal ilmi wa nahwihi lil haja, halaccin ambatan wato mutum yayi bayanin falalar da Allah ya masa ta ilimi da makamancin haka idan buƙata ta kama, kamar misalin da na yi ɗazu. Na uku, alhasu ala rihlati fi talabil ilmi, an kwadaitar mutum yayi takakkiya ya tafi neman ilimi. Ka san cewa yanzu ne saboda ilimin yayi arha, mutum zai ce sai ya ma ga dama, ba ma hadisi ɗaya ba, amma su magabata an ka karanta al-rihla fi talabil ilmi na Imam al-Baghdadi, ɗan ƙaramin littafi ne, ka ga yadda malamai suka riƙa yin balaguro. Mutum zai ji labarin wani ya san hadisi ɗaya da bai san shi ba a Cana, wallahi sai ya je akan hadisi ɗaya zai takakkiya ya tafi. Kuma ba jirgi za a hau ba, raƙumi ne za a yi tafiyar watanni, in ya je koyo hadisin ya dawo shikenan.
Kan kallon.
Na'am.
Ta yaya ake mutum zai gane cewa ga wani abu da bai sani ba kuma wani can ya sani?
Labari ake ba su cewa akwai wane a gari kaza, wane a gari kaza ya san yana nan lokacin da aka yi kaza. To saboda haka wani ya ba da wannan labarin sai ya yi takakkiya ya je, ko kuma wani ya zo ana magana ya ce na ji magana kaza a gurin wane, shi a ina yake? Ya ce a gari kaza lokacin da na yi fatauci. Don ya tasabbuti sai ya tashi ya tafi, ya je ya ce ban taba ji ba, ni na zauna da Annabi alaihi salatu wasalam, ban taba jin kaza ba, an ce kai kaji, ragowar sahabbai kenan. Ya ce eh na ji, sai ya bashi isnadi sannan ya dawo.
Na'am.
Haka suke yi. An Abdullahi bin Amrin radiyallahu an Masruq, Abdullahi dan Amru dan As daga Masruq kale ya ce zukira in Abdullahi inda Abdullahi bin Amrin, an ambaci Abdullahi dan Mas'ud a gaban Abdullahi dan Amru dan As.
Faqala, sai ya ce zaka rajulun, ya ce a wannan mutum ne da la azalu uhibbuhu, ba zan gushe ba ina kaunarsa. Ba da ma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, bayan na ji Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa istaqri'ul qur'ana min arba'a, ai udlubul qur'ana min arba'a, ku koyo qur'anin ku gurin mutum huɗu. Min Abdullahi bin Mas'ud, fa ba da abihi, Annabi ya fara fadarsa, wa Salim maula Abi Hudhaifa, wa Ubay bin Ka'ab, wa Mu'adh bin Jabal. Annabi ya ce ku koyo qur'anin ku gurin wayannan mutanen. Abdullahi dan Mas'ud, wanda shine muka yi bayanin sa yanzu, Abdullahi dan Mas'ud wa Salim maula Abi Hudhaifa yana cikin manya-manyan wato mutanen sahabbai, mutanen Farisa. Uwar gidansa ita ce matar Abu Huzaifa din. Saboda haka Abu Huzaifa sai ya tabanni da shi, ya yi tabanninsa. To shi sa ake lissafa shi cikin, kuma ana lissafa shi cikin almuhajirun. Sannan shi ne liman a Quba, shi aka kafa wanda ya san masallacin Quba, to ana aka sa shi ya zama limami. Eh, kuma lokacin sai na Umar na nan, amma shi ne liman. Tun kafin Annabi ya zo Madina kenan. Ya je yaƙin Badar, an kashe shi a yaƙin Yamama a matsayin shahidi, shi da ubangidansa Abu Huzaifa din, a shekara ta 12 bayan hijira. Shi kuma sai Ubayyu bin Ka'ab ibn Qaisin al-Ansari al-Khazraji, shi kuma ya je al-Aqabatu Thaniya, ya yi wa Annabi mubaya a can, ya je Badar shi ma. Shine farkon wanda ya fara yi wa Annabi alaihi salatu wasalam rubutu. Annabi ya ce rubuta, shi ya fara rubutu. Kuma lokacin da ya zo Madina, ko kuma Ubay bin Ka'ab ya rasu a ƙarshen rayuwar Sayyidina Umar, shekara ta 22 bayan hijira, shine zancen da ya fi ƙwari. Sai na uku Mu'adh bin Jabal din, shi kuma Ibn Amr bin Aus al-Ansari al-Khazraji, ana ce ma Abu Abdurrahman al-Madani, shine alkunyarsa. Babban mutum ne, shine masanin wato halal da haram, wanda Annabi ya makirari da wannan. Abu Idris al-Khawlani yana ba da sifarsa, ya ce mutum ne fari, mai farar fuska, idan ka gan shi kuma mai wushirya, sannan idansa kamar ya sa kwalli, shi ma haka idansa yake. Ka'ab bin Malik yake cewa matashi ne kyakkyawa, yana cikin matasa waɗanda suke kyawawa da Allah ya ba su kyau. Duk yaƙoƙin da Annabi ya yi zamaninsa da shi aka yi. Ya rasu kuma a shekara ta 18 bayan hijira. To shine su ne wayannan bayan Allah. Me za mu koya? Na ɗaya, qira'atu Ibn Mas'udin, wato an yi bayani cewa a koyi ko kuma ƙwarewar Abdullahi dan Mas'ud wajen karatu da sauran mutane guda uku. Na biyu, alhasu ala akhdhi alquran min al-arba'ati al-madhkurin, an kwadaitar da mutane su koyo Qur'anin su daga wayannan mutanen guda huɗu. Wannan shine Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Babu min fada'il Ubay bin Ka'ab. To zai ɗebi wa'annan da aka lissafo ma a hadisi kuma ya ƙara falala Ubay dan Ka'ab wa jama'atun min al-ansar, da kuma wasu jama'a cikin mutanen Madina. Hadisi mai lamba ta 1601, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik ya ce jama'a al-Qur'anu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam arba'a. To kaga nan raddi ne. Kun san mutum yana bibiyar karatu zai ga akwai wanda suka karyata cewa ai zamanin Annabi ba mutum ɗaya da ya haddace Alqur'ani. To ga wani raddi nan. Aka ce wanda suka haddace Alqur'ani zamanin Annabi mutum huɗu ne lokacin da aka yi wannan magana. Kulluhum min al-ansar, dukkaninsu 'yan Madina ne. Na ɗaya Ubayyu bin Ka'ab wa Mu'adh bin Jabal wa Abu Zaidin. Kun ga yanzu an ƙara akan ruwayar da ta kawo mutum hudun nan. Wa Zaid bin Thabit, an ƙaro wani, kaga ka iya cewa shida in kai jam'ul turuq na hadisan shine zaka tara a ce ma adadin su ya kai kaza. Akwai malaman da sun ware su a cikin littafin su na ulumul Qur'an, za ga adadin su su 10 kaza zamanin Annabi sun haddace Alqur'ani dukansu.
Wataƙila wani kayo ya ce waye Abu Zaid ɗin nan, kaga ai iya alkunya aka kawo. Abu Zaid shine Sa'ad bin Ubaidin bin Nu'man al-Ausi, sunansa kenan, Sa'ad bin Nu'man bin Ubaidin bin Nu'man al-Ausi. Shi ma dan Badar ne, an fi sanin albadari shi ma ake kiransa. Sannan kuma wato ana yi kirari da wato makaranci, ana gaya mar wannan. A yaƙin Qadisiyya zaman Sayyidina Umar kenan aka yi masa shahada shekara ta 15, farkon kalifancin Sayyidina Umar. Zaid bin Thabit kuma dama shi mun saba da shi, Ibn Dhahak al-Ansari min Bani Najjar yake, yana cikin wato kawunan Annabi alaihi salatu wassalam a Madina. Maraya ne lokacin da wato Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo Madina, ya kuma musulunta shi da iyalinsa. Sai Allah ya musu albarka da addu'a Annabi alaihi salatu wassalam. Yana cikin mahaddata Alqur'ani kamar yadda muka ji. Sai ya ce wala Allah ya ja'ala fi Ibn Abbas minhu khalafan, wataƙila Allah ya sa Abdullahi dan Abbas zai zama halifansa, shi bai sa kansa ba. Wataƙila Allah ya taimake mu Ibn Abbas ya zama halifan Zaid bin Thabit. To me za mu koya ƙarƙashin wannan hadisin? Na ɗaya, isbatu anna man min as-sahabati al-kiram man jama'a al-Qur'ani khilafan liman yanfi dhalika. Kaji ya ce tabbatar da cewa lalle cikin sahabbai masu girma akwai wanda suka haddace Alqur'ani sabanin masu korewa. Na biyu, fadilatun zahira lil ansar, falala ta qarara ga mutanen Madina. Na uku, tazkiyatun li haula'i al-arba'a min as-sahabati al-kiram, yadda Annabi ya ba da tazkiya ga wayannan sahabban masu girma. Hadisi mai lamba ta 1602. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Ubay. Anas bin Malik ya ce Annabi ya ce wa Ubay dan Ka'ab, inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Ya hayyu ya qayyum. Yace Allah ya umarce ni da in karanta ma suran nan ta lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ya umarce ni. Malamai suka ce me yasa aka faɗi ambaci wannan surar? Saboda ta ƙunshi, gajeriya ce amma tana da falala da yawa. Na farko kaga tana bayani akan ikilasi, shine na farko. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Sannan ta yi bayanin annabawa da littattafansu, ta yi bayanin kuma rabe-raben mutane na ahlul kitab da mushrikai. In ka lura aya ce da take kunshe da tauhidi tsantsa. To sai Allah ya ce a biya wa Annabi, ya biya mara, ya biya wa Ibnu Mas'ud. Barka ji me ya ce: inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina qala, ya ce wa sammani, Allah ya faɗi sunana, ya ce Ubayyu. Ya hayya qayyum. Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Fa baka, sai fashe da kuka saboda murna.
Na san da shi.
Dan Allah yanzu ko ciyaman ɗin local government ɗinka na nan kawai ya yi ma text, bayan ya gama ya ce ni ne ciyaman mai girma na kaza kaza, ai har nuna abokan kaza ka riƙe, kun ga ciyaman ni yayi wa text ko ballantana ya shiga gidan rediyo yana bayani ya faɗi sunanka. Wannan rikodin ɗin ɓoye shi za ka yi a wayarka. Ai karamci ne, ƙarshen karamci kenan. Akwai abubuwan da da yawa a mutane ma mutum zai ma ka riƙa jin cewa wannan ya gama girmama ka. Na taɓa ba wasu daga cikin malaman islamiyyar mu misali, akwai wani bawan Allah da har yanzu ina ganin wato girmansa da yawa. Na ce bari ba ku misali, abubuwa kusan uku ya mun din na riƙe. Na farko, wata rana mahaifiyarsa ta rasu, babban mutum ne, attajiri ne kuma sosai, babban mutum ne. Saboda haka sai mun waya ya ce babarsu ta rasu, ya faɗi lokaci da za a yi janaza. Saboda haka sai na tafi, ina ma islamiyya, Sai na fice ranar Asabar ko Lahadi, sai na tafi can a cikin gari ne a Fage. Saboda haka an cika, saboda mutum ne karimi, an cika a gurin nan. Lokaci yayi, an ce ƙarfe 9 za a yi sallah, saura minti, duk ga manyan malaman nan, ka san yadda suke da wasu alkyabba da yawa, an cika. An zo kawai ya fito saura minti ɗaya biyu, sai na ji yana, "Ina Malam Yusuf?" Manyan malamai fa, kuma doguwar riga ce, ba wata babbar riga a jikina, kawai doguwar riga ce a jikina. Yana ta ana ta hanga, saboda ga wasu duk sun wuce gaba, su suke so su yi sallah. Wallahi ya riƙa ƙwallon, sai da aka nemo, na ce ina can baya na taho, ya ce kai za ka yi mata sallah. Wannan takrimi ne. An fahimta da kyau ko? Mutum duk wanda ya ma wannan to ya karama mahaifiyarka ta mutu, ga shehunan malamai a gurin. Kafin wannan, wata rana wata yasu ta rasu, sai na je gaisuwa. Saboda haka ya tafi raka wasu, to ya ce yana zuwa, sai na tsaya da benci a gurin. Ina zama a bencin, ashe da a zaune yake a wannan bencin. Wasu 'yan kore kawai sai suka fara, "Malam tashi," kawai tashi. Shi kuma ya dawo, yana dawowa, yana zuwa daidai wannan gabar sai na miƙe, ni ban san ma ya to ba. Ina tashi, shi kuma wancan yana yi min magana in tashi, ya gani a shi yana zuwa sai ya hau faɗa. Waye saka ka san waye wannan? Malamin mu ne fa. Ya riƙa faɗa, ya ce malam yi zaman ka. Ya koma ƙasa ya zauna. ‘Yan kore suka yi tsuru-tsuru suna kallo na. Takrimi ne wannan. To irin wayannan abubuwan ne ko da yaushe irin wannan ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya je wucewa ta wani ƙauye yana neman ruwa, tsohuwa ta bashi. Duk ran da za a tafi yaƙi sai ce kar ku taɓa garin saboda ita kawai. Idza kunta akramta al-karima malaktahu wa in kunta akramta la'ima tamarrada. To shine karamci. To ka ballantana a ce min fauqi sab'i samawat. Yawwa, Allah ya ambaci sunanka. Ni wannan na kasa mantawa, kuma ina kuma a ce Allah ya ambaci sunan mutum daga saman al'arshi, saman al'arshi. Yace Allah ya kirawo ni, yace Ubayyu, yace eh, sai ya fashe da kuka. Ƙarshen karamci ne wannan. To mala yace abin da za mu koya ƙarƙashin hadisin na ɗaya, jawazul buka'i lissurur. Ya halatta mutum ya kuka yayin farin ciki. Abin farin ciki ya zo, ya halatta kai kuka. Wal farahi mimma yubashiru bihi al-insan wa yu'dihi min ma'ali al-umur. Dangane da abin da zai daɗaɗa ma na albishir, a kai kuka akan wannan, shi ma godiya ce. Kukan daɗi kenan da Bahaushe yake cewa. Na biyu, fadlu Ubayyu bin Ka'ab, falalar Ubayyu dan Ka'ab radiyallahu ta'ala an bi dhikrillahi ta'ala lahu wa nassahu alayhi, yadda Allah ya ambace shi ya kama sunansa karara. Ko sayyidina Abubakar ka taɓa jin sunansa alqur'ani karara? Shi yasa malamai suke cewa Zaidu yana tabajjud shi ma, duk da cewa wani labari aka bayar, shi ma sunansa ne kaɗai. Sayyidina Abubakar kaga sai dai a kwatance. Eh, iz qala li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Amma shi wannan falamma qada Zaidun minha wadaran zawajnaka. Na uku, mashru'iyyati tawadu'i fi akhdhi al-insani al-ilma min ahli. Ya halatta kayi tawazu yayin da za ka karɓi ilimi gurin ma'abuta ilimi, ka kankan da kai. Na huɗu, istibabu aradil Qur'an al-Karim ala hufazihi al-bari'in fihi. An so wato Ka je ka koyo alqur'ani gurin waɗanda Allah ya hore wa alqur'ani. Shi qur'ani duk yadda ka iya rubutun larabci, in kai mai karan tsaye sai ya nuna ka. Yawwa. Na biyar, hathul lissahabatil kiram ala al-akhdh min Ubay bin Ka'ab, yadda sahabbai suke da kwaɗayi na cewa bari su koyo qur'ani gurin Ubay bin Ka'ab. Wannan shine Ubay dan Ka'ab, Allah ya ba mu albarkacin su. Babu min fada'il Sa'ad bin Mu'adh, yana daga falalar Sa'ad dan Mu'adh radiyallahu an. Hadisi mai lamba ta 1603, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, Jabir da Abdullahi Allah ya kara masu yadda su biyun, shi da mahaifinsa, yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kaina na ji annabi yana cewa ihtazza al'arshu li mauti Sa'ad bin Mu'adh, al'arshi ta girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'adh. Shine malamai suke tattaunawa kamar yaya a ma'anarsa yake ko kuma wani abu ake nufi da girgizawa al'arshi, me ake nufi da wannan? To malamai game da suke kawowa wajen tawilin wannan, wasu daga cikin malamai suka ce yana nan akan zahirinsa, ku ƙyale hadisin yadda ya zo ihtazza kawai ihtazza, yawwa ba a buƙatar tawili. Eh, wannan motsi ai taharrukihi farahan bi qudumi ruhi Sa'ad bin Mu'adh, tunda ka san aka ɗauki ran mumini ai sai an je da shi al'arshi. Yawwa, to ita kanta al'arshi sai da ta yi girgiza saboda murna da kawo ran Sa'ad bin Mu'adh. Wasu malamai suka ce ku bar shi a yadda yake. Me dalilin su? Suka ce saboda ba iya wannan, Allah da ya fata shi bayani cikin suratul Baqara, Baqara ce ko Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbidu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah yana ba da labarin Bani Isra'il, thumma qasat qulubukum, sannan zuciyarku ta ƙiƙashi, min ba'di zalik, bayan duk abin da Annabi Musa ya muku, kun ga abubuwa iri iri, abinci daga aljanna, amma dan rashin mutunci kuka ce ya ishe ku, yanzu gurji kuke so, ku ba kwa so gurji kuke, dan me za a ta ba ku yan shila da maɗi kullum, wai saboda an raina ku. Aka turo girgije ana rana tana bin ku, amma kuka ce ku kullum haba a ƙyale ku sha ranar ku. Abubuwa iri-iri. To sai Allah ya ce sai zuciyarku ta ƙeƙashe, fahiya kal hijarati, zuciyarku ta koma kamar dutse, au ashaddu, aiwa ashaddu kaswa, ta fi dutse ma ƙeƙashewa. Me dalili? Sai Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, domin a duwatsu akwai wanda saboda tsoron Allah ne yake tsagewa ruwa ya riƙa bulbulowa. Lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda ruwa wato yake bulbulowa daga ciki, akwai wanda kuma lama ya shaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, shi kuma tsatsagewa yake ruwan ya fito. Wa inna minha lama yahbidu min khashyatillah, daga cikin sa akwai wanda kuma za ga yana zagwanyewa saboda tsoron Allah. Kaga wannan shi ma ai abubuwa ne jimadat, kuma gashi nan kuru-kuru sun yi a fili, dutse ya tsage ko yawwa. Sannan dalili na uku shine lokacin da annabi ya bar kututturan nan da yake hawa, aka yi mar mai, aka yi mar mumbari. Wata mata ta ji daga haka ake yi in ka jiyo da matsala, ba ma sai an yi roƙo ba a masallaci ko wajen karatu, sai ka ya fi lada kafin a roƙa. Matan nan ta jiyo da wato tana jiyo hudubar annabi alaihi salatu wasalam, ta ce lalle ya kamata wannan abin da yake hawa ya yi huduba a kai, ya kamata a canja shi. Shine ta kirawo kafinta ta biya shi, ta ce wa annabi mun bari. Shine aka yi mai matattakala uku. Shi kuma wannan kututturan dabino da aka daina hawa kawai, juma'ar da aka daina hawa kawai aka ji ya fashe da kuka. Kowa yana jin nishin sa yana kuka, sai da annabi ya je rungume shi ya ba shi haƙuri. Shi ma wannan kaga jimadat ne ai. Ko kuma na ƙarshe na huɗu, Cikin suratu Saba da Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, sai Allah ya ce ya jibalu awwibi ma'ahu wa dayr, sai ya ce wa alanna lahu alhadid. Wannan ita shi ma dalili ne. Allah ya ce hakika mun ba Annabi Dawuda falala daga gare mu, domin Allah ya ce ya jibalu, ya ku duwatsu, duk girman duwatsu, awwibi ma'ahu, ku riƙa amsa masa. Idan Annabi Dawud ya ce subhanallah, sai dutse ya ce subhanallah, kuma za a ji. Ma'ahu, tare da shi, yayin da ya biya kuma ku biya. Wa tsayir, haka nan duk tsuntsayen da suka ji su ma su yi. Sai Allah ya ce wa alanna lahul hadid, sannan muka lausasa masa ƙarfe, duk ƙarfin ƙarfe idan Annabi Dawud ya ɗauka da hannu yake lankwasa shi yayi abin da zai, kamar an sa shi a wuta ya yi melting, haka yake ɗauka ya lallankwasa shi. In yana so ya es da shi kawai sai ya haka, shi kenan ya zauna kenan. Ba narka shi za a zuba a wani abu, a'a. Yana so ya lankwasa shi ya zama wannan speaker, kawai haka zai ya lankwasa shi ya bashi yadda yake so, shi kenan. Kaga wannan misalan ai sun yi yawwa. To shine abin da aka faɗa, kawai ka yi imani duk abin da ya zo. Shi sa masu ƙaryata hadisai in sun gama za su dawo ƙaryata ayoyi. Kwarai kuwa, su dawo ƙaryata ayoyi, sai wannan ayar kaza ya hankali zai karɓa? Wai shi ka waye ya baka lambar yabo cewa kai mai hankali ne da har za ka zo ka riƙa hukunci? Kana yin abu a gidanku, babanka zai ce wawa, mahaukaci, fita ka ba mu guri. Har yanzu a gurin a gidanku ma mahaukaci ne kai. Da kayi abu za a ce ai matarka tana kai karar ka, za a ce ai har yanzu wawa ne, ba shi da hankali. Wai kuma shi zai hukunci da shari'ar Allah min fauqi sab'i samawat. Kawai zamani Allah ya kawo mu, sai kai ta roƙon Allah ya tsare imaninka. Yawwa, me za mu koya? Na biyu, manzilatu Sa'ad bin Mu'adh inda Allah ta'ala, girman Sa'ad dan Mu'adh a wajen Allah. Shine wata tambaya da na yi wa kaina, nake tambaya kuma. A'a, Sa'ad bin Mu'adh ya rasu zamanin Annabi, to shi me yayi da shi ma yan Shi'a suke zagin sa? Me yayi shi? Shi da ya mutu zamanin Annabi ma ba shi a rigingimin da aka yi a baya. Ka gane karatun? Yawwa, shi me yayi? Shi ba zamanin Annabi ya rasu, tun annabin na nan ma ya rasu, Annabi ya yabe shi, amma shi ma bai sha ba. Allah ka shirya da mu. Na biyu, tafa'ul makhluqatillahi ta'ala ma al-insan. Akwai wani abu da na saurara last week, ba ni irin wannan, ba na son, saboda in na sa musamman da tijanmu na kakanni da iyaye na masallacin nan, Allah akwai wanda ba za su iya bacci ba ko jinin su ya hau. Don wasu na mamakin mu muna faɗa ne abubuwan da dalili. Na zauna kawai ina kamo jin abu na kunna wani daga cikinsu, in ka ji yadda yake wa Umar da Aisha da Hafsa, irin fa ashar ɗin nan ta rashin mutunci. Ina nan da shi, bidiyo ne sosai. Rashin wani wai mamaki yake yi, wai anya ko wannan kai ko mutum zai iya kama babba a unguwarsu ma ya zaga. To wallahi in ka ji ta maguza wanda ya riƙa masa zaka sha mamaki. Yace kuma ba wani ɓoye ɓoye, ya ce ina gaya muku yan wuta ne. Haka ya riƙa yi saboda wuta a hannunsa take. Allah ka shirye da mu. To shine hadisi na gaba, hadisi mai lamba ta 1604, anil Bara bin Azib radiyallahu anhu qala, Bara'u dan Azib Allah ya kara masa yadda ya ce uhdiyat lin nabi sallallahu alaihi wasallam hullatu haririn. An yi wa Annabi kyautar kaya set na alhariri. Mun ce hulla shine complete, da riga da wando iri ɗaya, shine hulla. Shine watakila daga nan Bahaushe ya samo hula, kagan an sa har hula iri ɗaya sai ya ce hula. Amma hulla a Larabci shine complete, ba too much ba. An gane ko? To an yi wa Annabi kyauta da alhariri, faja'ala ashabuhu yamussunaha, sai sahabba Annabi suka riƙa taba alharirin. Kun san shi laushi ne da shi, sai suka riƙa tattabawa. Wa ya'jabuna min liniha, suna mamakin laushin wannan. Ai kaga yanzu ma masu dinki suna cewa in aka shadda guda biyu farare, in ana so a bambance wacce ta fi kyau, Sai tele ya taba wadda tafi laushi, sai ya ce tafi kyau, domin kwatin ya fi yawa a ciki, sai ya ce ma tafi kyau. To saboda haka sai Annabi alaihi salatu wassalam yake, wato sabai suke mamakin laushinta. Wa ya'jabuna min liniya, suna mamaki, suna tabawa, ya'jabuna min liniya, suna mamakin laushin. Fa qala, sai ya ce ata'jabuna min lini hadhihi? Annabi ya ce kuna mamakin laushin wannan alharirin ko? Sai Annabi ya ce lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh, ya ce na rantse da Allah, hankacif, hankici na Sa'ad dan Mu'adh khairun minha, ya fi wannan a aljanna, ya fi wannan alharirin alheri, au alyana, ko ya fi wannan laushi. Malamai suka ce me yasa Annabi ya ba da misali da hankici? Me dalili? Yawwa komanda, saboda babu abu a jikin mutum, ba wani abu makaskanci irin hankici, domin da shi za a goge gumi da a face majina a share. To sai a gaya ma wato abin share majina ma na Sa'ad bin Mu'az ya fi wannan abin da kuke ganin sai sarki ne zai sa na aljanna. Shine misalin abin da zai share majina da shi ya fi wannan da sai sarki ne zai sa a duniya, sai matan sarki su suke da su. Hankacif, kaga dai yanzu sai mutum ya yagi tsimma ko ragowar kayansa ya ce bari ya hankacif da shi. To nan Sa'ad bin Mu'az aljanna ya fi wannan kyau da laushi. Shi yasa wannan auɗin sai a fassara ta da wa, ai duk zai ɗauka duk biyun, ya fi shi laushi, ya fi shi daraja. Me za mu koya? Na biyu, ma yu'khadhu min al-hadith bisharatu li Sa'ad annahu min ahli al-janna. Qarara Annabi ya faɗi cewa Sa'ad dan Mu'az dan aljanna ne, domin ba sai ya shiga aljanna za a bashi hankacif din ba, to an faɗi dan aljanna ne tun a duniya. Na biyu, uzufu sahabati an duniya wa zinataha, yadda sahabbai suka ɗauke kansu gabarin duniya da ƙawata bata dame su ba, wa iqbali mal al-akhirah, da yadda suka fuskanci lahira. Na uku, azimu na'imillahi ta'ala, girman ni'imar Allah, wa ma a'addahu li ibadihi da'i'in fil janna, da abin da ya tanadar wa bayinsa masu biyayya gare shi a aljanna. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba ta 1665 da biyar kai. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce uhudiya lin nabi sallallahu alaihi wasallam jubbata sundusin. An ba Annabi alaihi salatu wasallam jubba, shi ma ba haushe jubba yake cewa, wata mai kama da alkyabba mai faɗin hannu ita ce jubba. Ko ta ku ga yawanci malamai da sarakuna suna amfani da ita. In kana kallon malamanmu, waye yake yawan sa jubba? Daurawa. Ƙarshen misali kenan. Mafi in ka iya cewa in ka gan shi da shiga 10, to shida bakwai duk jubba ce. Na sai yalwa profesa. Sai ni ka ji tsoron Allah Malam Muhammad. An gane ko? To wannan shine jubba. Inda ba taku ta sarakuna za ka kawo ba kuma. Wa kana yana anil hariri, ya kasance yana hana sa alhariri. Fa ajiban nasu minha, sai mutane suke mamaki da wannan kayan. Fa qala, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh fil jannati ahsanu min hadha. Hankatib din Sa'ad dan Mu'adh aljanna yafi wannan kyau. Mutane wannan abin ya burge su. To sai ce kuma sundus shine alhariri amma transparent, mai wanda ake sawa lokacin zafi, mara nauyi, shine sundus. Min sundusin wa istabrak. Ai kaga da aka zo sundus shine sai aka ce alhariri mara nauyi, istabrak kuma alhariri mai nauyi na sanyi. Duk da cewa aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba rana kuma ba jaura, moderate yanayi ake da shi, conducive atmosphere zaka samu, ba ka da damuwa aljanna. Ka ce zafi ya dame ka, a kunna fanka ko AC, Ta yi yawa a kashe babu. A ta rigima a ɗaki, wani yana so wani baya so. To ba wannan. Na'am, lokaci yayi kenan, baka so mu shiga Abdullahi dan Amru bin Haram mahaifin Jabir, to za mu tsaya ana abubuwan da muka kaga Muhammad ya nema wannan. A ci gaba ko? A lokaci yayi. Eh gaskiya. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah ta'ala muna gayyatar iyaye da 'yan uwa. Iyayenmu ce to jikansu zai yi walima ta Alkur'ani ranar Lahadi, wanda za mu yi ta a KRD, wato Huzaifa kenan, na katima alkur'aninsa na hadda. Za mu yi walima a KRD wannan hall ɗin insha Allah ta'ala da la'asar wannan Lahadin mai zuwa. Muna gayyata iyaye da kuma wato 'yan uwa da abokan arziki walima a wannan ranar insha Allah ta'ala. Sannan kuma abu na biyu, akwai ɗaya daga cikin malamanmu da da yawa muka ji cewa ya rasu, shine Dr. Abdullahi Muhammad Yan Kaba. Wannan malamin duk ɗalibin ilimi wanda ya daɗe yana gwagwarmaya ya san waye Malam Abdullahi Muhammad Yan Kaba. Sau da yawa da yake ni ina wani group ɗinsu na malamai ne, mu ne yara a ciki, kusan ina ganin irin wato jihudinsa in aka kawo matsala tasu ko wani abu ya taso, tun ne mai ƙoƙari kuma baya duk yadda za a ɗau wani lokacin za a gansu wani an ɗauko matsala an ɗau zafi, wallahi baya fushi. Kawai zai ta ƙoƙarin da ya kawo dalilai ya zuba su ya ce ai kaza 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 kaza. Mutum ne wanda duk wanda ya je Yan Kaba ya ta bincike a kansa za a gaya ma malami ne da kaga baka taba jin da yawa ba a san shi ba, saboda shi baya taratsi, karantarwa kawai yake. Shi sa ya yi producing ɗalibai dai tun kafin ya tafi Madina, jami'ar Madina. Shi da malami ne yana da awarsa aslan tun kafin ya tafi, tun yana matashi. Kuma Allah ya taimake shi ya tafi Madina ya dawo, yana da marakis sosai. Ana yi gobe zai rasu, ya je rufe daura a Tudun Murtala, har bayani ya yi, har bayanai ya yi a gurin, wanda za ku ga yanzu irin mutuwar da ake kenan, har bayani ya yi. Da ya zo sai rashin lafiya ya kama shi, aka kai shi asibiti. Ba wai irin tunda ya ma tashi har da asuba ya tashi ya yi sallah, yana zaman tahiya aka zare ransa. Yana zaman tahiya, don akwai wani ɗansa Ammar, shi ne ya ga tahiyar ta daɗe can dai da ya gaji, ko ƙanwarsa ita ta yi wa Ammar ɗin magana, ta ce kai babu bai tahiyar nan ta daɗe. Yana taɓa shi sai kawai ya ga ya kwanta, ashe yana tahiyar aka zara ransa. To kaga wannan ɗaya daga cikin abin da muka karanta a amalin yomi wal laila kenan, alamatu husnul khatima, alamar kyakkyawar cikawa. Shi ma mai amalin yomi in ba ku manta ba, ai mun faɗa yana rubuta hadisin annabi, yana rubuta qala rasulullahi aka zara ran, ba yana rubutun hadisin annabi aka zare ransa. Mala Abdulhamid Kishk, ɗaya daga cikin manyan malamai da aka yi a Misra, makaho ne shi ma, mata lillahi sajidan, ya tsuguna yi sujjada, shi bai dago ba, shi ma sai dago shi akai. Wannan duk alamomi ne na kyakkyawar cikawa. To wannan kuma wata inkiya da ake mara mai kyau, shi saboda tausayawa mutane ma Abul Aitam ake ce mara, uban marayu. Duk inda ya ji an yi mutuwa a nan unguwar, to Allah yadda shi zai shiga ya fita, in ma ba zai iya ba sai ya sa an taimake su. Ɗaukar nauyin marayu ba adadi. To muna roƙon Allah yadda yake kula da 'ya'yan wasu, Allah ya kula da nasa. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da gafara. Allah maɗaukakin sarki idan tamu ta zo ka sa mu cika da kyau da imani. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, dukkan musulmi marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, da abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana shi. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.